Masu saurare, barkanmu da warhaka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar rahotanni daga Rasha na cewa an kai hare-haren jirage marasa matuƙa kan wuraren ajiye kayayyaki da cibiyoyin mai cikin dare. Gwamnatin Venezuela ta sabunta alƙalin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasa da ta faru a ƙasar a watan da ya gabata zuwa 6,125. Rundunar Sojin Najeriya ta tura jami'ai 86 zuwa ƙasar Gini Bissau domin aikin wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar ECOWAS.
A gaskiya ne muna da matsalar tsaro a gida, wanda yake ma mu kanmu sojojin da 'yan sandan ba su ishe mu ba, muna neman ƙari. Kuma maganan da mu masana muke yi kenan koyaushe.
To muna tafe da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma duk sai bayan na fara da karanto maku labaran duniya. Rahotanni daga Rasha na cewa an kai hare-haren jirage marasa matuƙa kan wuraren ajiye kayayyaki da cibiyoyi mai cikin dare. Harin ya lalata wani wurin ajiye kayayyaki da ke kusa da birnin St. Petersburg. Gwamnan yankin da aka kai harin ya wallafa a shafukan sada zumunta cewa an kakkaɓo jirage marasa matuƙa 15 daga cikin waɗanda aka kai harin da su. Sai dai bai bayyana sunan inda aka kai harin ba, amma hotunan da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda hayaƙi ke tashi a wata ma'ajiya ta kamfanin Wildberries. Gwamnatin Venezuela ta sabunta alƙaluman waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasa da ta faru a ƙasar a watan da ya gabata na Yuni zuwa 6,125. Girgizar ƙasar ta fi muni ne a arewacin ƙasar, musamman a jihar La Guaira. Kusan mutane 70,000 ne suka jikkata sakamakon girgizar ƙasar, yayin da dubun dubata ke rayuwa a sansanoni bayan da gidajensu suka rushe. Hukumar tsaron teku ta Birtaniya ta ce wani abin fashewa ya fada a kan jirgin dakon kaya a mashigar Hormuz. Hukumar ta ce lamarin ya faru ne a kusa da Oman kuma suna ci gaba da bincike, sai dai bata bayyana cikakken bayanan barnar da harin ya yi ba. Hakan na zuwa ne yayin da Amurka da Iran ke yin kalamai masu cin karo da juna kan tattaunawa domin kawo ƙarshen yaƙin.
On Monday, President Trump insisted that negotiations with Iran were happening right now.
Wakilin BBC ya ce a jiya Litinin shugaba Trump ya dage cewa suna ci gaba da tattaunawa, inda ya ce Iran za ta fuskanci abin da ya kira da gagarumin matsala idan bata amince da yarjejeniyar ba. Sai dai Iran ta musanta batun tattaunawa da Amurkar kai tsaye, inda ta ce tana tattaunawa ne da Oman kan mashigar Hormuz. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen Qatar da Masar da Turkiyya da suka shiga tsakani wajen cimma yarjejeniyar dakatar da yaƙi a Gaza sun soki Isra'ila bayan sabbin hare-haren da ta kai da ya kashe akalla mutum 18 a yankin. Babu bayanan waɗanda aka kashe, wato mayaka ne ko kuma fararen hula. Masu shiga tsakanin sun ce harin na Isra'ila ya karya dokar yarjejeniyar da aka cimmawa. Hamas ce ke da iko da yammacin gabar tekun Gaza, yayin da ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce dakarunsa sun ƙwace kashi 60 zuwa 70 na yankin a wani yunkuri na lalata gine-ginen ƙarƙashin ƙasa na Hamas. Malamai da ma'aikatan gwamnati a Argentina sun shiga yajin aikin gama gari tare da yin tattaki a babban birnin ƙasar domin nuna adawa da matakin gwamnati na rage ma'aikata da kuma neman ƙarin albashi. Yajin aikin ya shafi makarantun firamare da sakandare da kuma jami'o'i.
Main teachers union, which called the strike, criticized the Milei administration.
Wakiliyar BBC ta ce ƙungiyar malaman da ta kira yajin aikin ta soki gwamnati mai ci da rage wasu shirye-shirye a ɓangaren ilimi da dakatar da ayyukan horar da malamai da kuma daina gyaran makarantu. Ta ce albashin malaman makaranta bai taka kara ya karya ba, bare ya iya riƙe su zuwa ƙarshen wata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni, inda rahotanni daga Rasha ke cewa wasu jiragen sama marasa matuƙa sun kai hari kan wasu cibiyoyin ajiyar kayayyaki da muhimman cibiyoyin mai a cikin dare. Jiragen sama marasa matuƙan sun lalata wani rumbun ajiya a kusa da birnin St. Petersburg. Ga fasar rahoton Ian McWilliam.
A wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, gwamnan St. Petersburg, Alexander Drozdenko, ya ce an harbo jiragen sama marasa matuƙi 15 a harin. Bai dai ambaci sunan rumbun ajiyar da aka kai harin ba, amma hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna hayaƙi na tashi daga cibiyar ajiyar kayayyaki mallakar Wildberries, babban kamfanin sayar da kayayyaki na Rasha. An dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a babban filin jirgin sama na St. Petersburg. A gefe guda kuma, gobara ta tashi a wata matatar mai da ke kogin Volga a yankin Samara, yayin da Ukraine ke ci gaba da inganta fasahar jiragen sama marasa matuƙi, tana ƙara kai hare-hare akan cibiyoyin makamashi da kayayyaki a cikin Rasha.
Kuma hakan na haifar da ƙarancin mai ga jama'ar Rasha da kuma janyo koma baya ga jigilar kayan yaƙi daga rundunar sojin ƙasar.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar wannan rahoto. Rundunar sojin Najeriya ta tura jami'ai 86 zuwa ƙasar Gini Bissau domin aikin wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar ECOWAS. Rundunar ta ce wannan mataki na nuna ci gaba da jajircewa da Najeriya ke yi wajen tallafawa zaman lafiya da tsaro a yankin Afirka ta Yamma. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
A wata sanarwa da rundunar sojin ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, ta ce jami'an da aka tura sun tashi daga filin jirgin saman ƙasar da ke Abuja kuma sun isa Gini Bisau lafiya domin fara aikin su ƙarƙashin umarnin ECOWAS. Rundunar ta kuma ce Najeriya na ci gaba da kasancewa cikin ƙasashen Afirka da suka fi bayar da gudunmuwa wajen ayyukan wanzar da zaman lafiya na ECOWAS da Tarayyar Afirka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai wasu masana harkokin tsaro na ganin akwai tambayoyi kan ci gaba da tura sojoji ƙasashen waje a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar matsalolin tsaro a cikin gida. Masanin harkokin tsaro Group Captain Sadiq Garba ya ce duk da yake Najeriya za ta ci riba a gaba, amma ana buƙatar su a ƙasar a halin yanzu.
A gaskiya ne muna da matsalar tsaro a gida wanda yake ma mu kanmu sojojin da 'yan sandan ba su ishe mu ba, muna neman ƙari. Kuma maganan da mu masana muke yi kenan koyaushe. Kai sojoji wurin aikin zaman lafiya ɗin nan, Najeriya ta yi zubin adashi. Dama ana yi ne saboda idan an ba Afirka kujerar dindindin ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ya zama Najeriya tana da wani abu da za ta ce gashi take shi ne kaɗai guda ɗaya wanda yake idan Najeriya ta yi kuri ta ce tana da shi, ba wanda zai ce ba haka ba. Amma duk da haka ɗin ai mun bala'in daɗewa.
Rundunar sojin Najeriya dai ta ce wannan sabon aikin ya nuna muhimmiyar rawar da Najeriya ke takawa wajen hana rikice-rikice da gina zaman lafiya da kuma dawo da kwanciyar hankali a ƙasashen Afirka. Masana harkokin diflomasiyya na ganin irin wannan gudunmuwa na ƙara ƙarfafa dangantakar Najeriya da sauran ƙasashen yankin domin tana da muhimmiyar rawar takawa. Ambasada MK Ibrahim tsohon jakadan Najeriya ne a ƙasashe da dama. Ya ce tura dakaru irin wannan shiri ma yana ƙara buɗe musu idanu a fannin dabarun yaƙi da sanin makaman zamani.
Sojojin su kansu in suka je suna daɗa samun ƙwarewa a kan sabbin dabaru na tafiyar da wannan yaƙi. Wasu ma da gun suke fara ganin kayan aiki na zamani. Kuma yanzu kaman na ECOWAS, kaga shi da yanke wannan na magana ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. Nauyin ECOWAS, tafiyar da ECOWAS yana kan ƙasashen ECOWAS gabaki ɗaya, amma kuma ya fi nauyin ya fi kan Najeriya. Kamar ka kafa sana'a ka ce ko wani abun nan, kuma ka ga abun yana rugujewa. Kuma duk wasu abubuwan da ƙasashen nan suke na ECOWAS ɗin, sai an samu haɗin kai ko sha'anin kasuwanci ko kuma sha'anin dai na abubuwa da yawa. To in aka so ma samun tashin hankali a wani ƙasa, sojoji suna shigowa ko kuma an samu yamutsi, kaga zai jawo ECOWAS ɗin gabaki ɗaya baya za a koma gabaki ɗaya. Nauyi ne kan Najeriya ta tabbatar cewa ba samu tashin hankali a ECOWAS ba.
An dai kafa wannan rundunar ne domin tallafawa ɓangaren tsaro da kuma inganta yanayin siyasa a Gini Bisau bayan shekaru ana fama da rikice-rikicen siyasa da juyin mulki. Najeriya dai ta daɗe tana cikin ƙasashen da suka fito da sojoji zuwa ayyukan ECOWAS, inda ta bayar da dakaru da kayan aiki da jagoranci a ƙasashe irin su Liberia, Saliyo, Gambia da kuma Gini Bisau. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yau a Najeriya, wata sabuwar jayayya ta barke tsakanin fadar shugaban ƙasar da jagoran jam'iyyar adawa ta ADC Atiku Abubakar, bayan da fadar shugaban ƙasar ta mayar da martani kan zargin da ya yi wa gwamnati cewa ba ta yi amfani da kuɗaɗen da aka samu bayan cire tallafin man fetur yadda ya kamata ba. Atiku ya ce duk da irin kuɗaɗen da gwamnati ke cewa tana samu sakamakon cire tallafin, Najeriya na ci gaba da karɓar bashi, lamarin da a cewarsa ke ƙara raunana tattalin arzikin ƙasar tare da jefa jama'a cikin ƙangin talauci. Sai dai fadar shugaban ƙasar ta yi watsi da zargin, tana mai cewa bashi da tushe. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tun da farko dai kalaman ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC na Atiku Abubakar kan zargin da ya a cewa gwamnatin Najeriya ta mai da karɓar bashi tamkar shurin masaki da ya wuce kima tun daga kasafin kuɗin shekarar 2024. A wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yada labarai Phrank Shaibu ya fitar, Atiku ya kuma nuna shakku akan cire tallafin man fetur, inda ya soki sauye-sauyen haraji da gwamnatin ta aiwatar, tare da zargin gwamnatin da ƙirƙirar alƙalumman bogi da ke nuna ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Kuma a cewarsa tattalin arzikin Najeriya ya daɗe da rugujewa, kana 'yan ƙasar na fama da talauci.
Abdulrashid Obasharaɗa shine mai magana da yawun Atiku Abubakar.
Abubuwan da yake gudana wannan gwamnati, za a ga cewa a bayyane yake an cire wannan tallafi ne domin wata manufa ta ƙashin kansu, domin shi shugaba Bola Tinubu, kowa ya sani, ko su kansu masana tattalin arziki a Najeriya da ma faɗin duniya da yawa sun yarda cewa ya zo ya cire wannan tallafi daga ranar da aka rantsar da shi har zuwa wannan lokaci. Tun daga wannan lokaci ya karkatar da wato tattalin arzikin Najeriya cikin wannan yanayi na kunci da kuma koma baya ga talakan Najeriya. Za a ga cewa tun daga ranar da aka rantsar da Bola Tinubu a matsayin shugaban kasa, bashin Najeriya bai fi tiriliyan 23 ba. Amma daga wannan lokaci zuwa yanzu ana maganar sama da tiriliyan 40 zuwa 50. Me aka yi da waɗannan kuɗaɗe, kuma ina waɗannan kuɗaɗe suka shiga?
Abin da suke cewa kusan 'yan Najeriya sun gani a ƙasa, saboda akwai ayyuka da aka yi, musamman tituna da kuma gadoji da raya kamar ɓangarorin ilimi, kamar ba za a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba.
Wannan magana ce kawai da gwamnati take domin kare kanta. Shi sa na gaya maka babban hujja shine in dai har ana ikirari wannan subsidy ko kuma tallafi da aka cire yana amfana ga talaka, ban ga dalilin da zai sa gwamnati ringa ciwo bashi ba.
To amma kuma a martaninsa, mai magana da yawun shugaba Tinubu, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya ce zarge-zargen Atiku sun ta'allaka ne akan tsofaffin bayanai.
Kuskuren da shi a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi shine tuni an wuce wannan wuri, ba mu sani ba bacci yake yi ko sai yanzu ne ya farga jaji. Tallafin mai da aka cire yanzu daga duk jihohi 27 da ba su iya biyan albashi, yanzu dukkanin jihohin Najeriya, ba wai kawai biyan albashi ba ma, kusan kowace jiha za ka ji labarin ana ɗaukar sabbin ma'aikata.
Kamar shi wannan tallafin kawai an tsayar da shi ne domin biyan albashi, ina ga sauran ayyuka haka?
Haka ne, duka akwai da yawa waɗanda ba su aikin gwamnati, amma ka suka sani cewa shi albashi, duk sanda aka yi albashi ita kanta kasuwa tana motsawa. Ana ta kashe kuɗi ba kaɗan ba wurin yin ƙananan tashoshin ba da hasken wutar lantarki masu amfani da hasken rana a duk manyan makarantu, manyan asibitoci da cikin al'umma.
Suna cewa idan har an cire tallafin man fetur domin neman ƙarin kuɗaɗen shiga domin yin ayyuka da biyan albashi kamar yadda ka ce, bai kamata a ce gwamnatin nan ta buge da ciwo bashi ba har wanda ba a taɓa samun irinsa ba a duk gwamnatocin da suka gabata.
To ai bashi, kamar yadda Hausawa ke cewa, hanji ne yana cikin kowa. Yawanci ana yin abin da Hausawa ke kira biyan bashin daddawar ƙauye ne. Wato ana ciyo wani bashin kuma ana biyan wani.
Ba wannan ne karo na farko da Atiku Abubakar ke caccakar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba, domin a kwanan nan ma dan takarar jam'iyyar ta ADC ya zargin cewa kasafin kuɗin Najeriya na shekarar 2026 an yi tushe a cikinsa da ya zarta naira tiriliyan 12 da har kawo yanzu ba a san ko na menene ba. Atikun ya kuma bayyana cewa an jibge kasafin ne a ma'aikatan gwamnatin tarayya 10 kacal tare da watsar da sauran ma'aikatu, zarge-zargen da gwamnatin Najeriya ta musanta. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 17 agogon Najeriya da Nijar. Rabi'a ta kabarin ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin muna tahe da labarin wasanni. A jamhuriyar Nijar, Majalisar Bada Shawara ta ƙasar CCR ta gudanar da nazari a hukumance kan gyare-gyaren da ake son yi wa tsarin ilimin ƙasar. Matakin ya ba da damar gabatar da muhimman shawarwari, ciki har da haɗa ilimin addini da ɗabi'un gargajiya a cikin manhajar makarantun boko. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Makasudin wannan sabon tsarin na sake fasalin karatu, kamar yadda hukumomin suka bayyana, shine daidaita tsarin makarantun ƙasar ta Nijar da yanayin al'adu, zamantakewa, ɗabi'a da kuma addini. Da haka kuma tsarin zai taimaka wajen ficewa daga tsarin ilimi na zamanin mulkin mallaka domin samar da tsarin da ya dace da burin ƙasa da kuma haɗin kan al'umma ta hanyar haɓaka ƙimomin zama ɗan ƙasa na gari. Hamada Haruna, wani mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a ƙasar, na ganin wannan mataki zai taimaka wajen yaƙi da ta'addanci da ƙasar ke fuskanta.
Zai yaƙi sosai ma da ta'addanci a cikin ƙasar Nijar. Abin da ya sa na faɗi haka nan, yawancin waɗanda suke wancan ɓangare na ta'addanci a yau mutane ne wanda an yi amfani da jahilcinsu na addini aka kwatanta musu cewa wannan abun da suke yi jihadi ne, alhali ba a maganar jihadi a cikin wata ƙasar da mutum kaso 99 cikin 100 musulmai ne. Wannan ko da za a yi jihadin ma, jihadin wa'azi ne. Ina ganin in aka sayo karatun boko a ciki zai faɗakar da kan matasa, zai buɗe kan yara tun suna wani mataki na karatu su gane ba gana addini inda ya nufa, gana abun da ake nufi da addini. In ma aka zo batun jihadi.
Kuma na tabbata a cikin karatun ma za su fahimci menene ma jihadi, yaushe ne ya kamata a yi shi, akan waye ne kuma ya kamata a yi shi.
Ministar ilimi ta ƙasar Dr. Elizabeth Sherif ta yi maraba da waɗannan shawarwari yayin zaman kwamitin CCRK na yau da kullum. Ita ma'ana ta ɓangare ma'aikatar ilimi mai zurfi ta bayyana goyon bayan wannan tsarin domin tabbatar da yiwuwar aiwatar da shi ta fuskar fasaha. Ta haka su ma ƙungiyoyin ƙwadago na ma'aikatan ilimi irin su haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta malaman sakandare ta bakin sakataren ta Jariri Labo.
Koyar da addini cikin azuzuwan ƙasanmu, to shine zai bai da dama a bambanta ɗan duma da kabewa, saboda addinin Musulunci addini ne wanda ya koyar da tahiya da zaman lahiya duka gaba ɗaya, wanda da ci gaba duk abubuwan da kake ganin kan siyasa, kan tattalin arziki, in aka koyar da addini to duka ya ƙunshe su. To shine zai ba da dama kuma a waye ma mutane da kai, musamman yara.
Su ma malaman tsangaya irin su Malam Bala yabawa suka yi da wannan mataki, suna son barka.
Wannan gaskiya ya yi daidai saboda ai akwai wasu abubuwa wanda ake karantar da yara namu na ɗiyan musulmi, musamman na Jamhuriyar Nijar, waɗanda ba su ma shahi tsarin tarbiyyar mu ba ko al'adunmu, kuma ake tafiya da su, wanda shi kanshi yaron bai san mai koyar da shi kanshi bai san muhimmancin abin ballantana shi wanda ake koya ma. To musamman kuma aka sa al'amari wanda ya shahi addini, kuma sanin kowa ne ƙasar mu ta Nijar kashi 99 duka musulmi ne. To ai ko mu ce alhamdulillah, mun yi na'am kuma mun yi farin ciki.
Mataki na gaba, kamar yadda shawarwarin da majalisar CCR ta bayar suka zayyano, za su zama ginshiƙin manufofi don fara sake rubuta littattafan karatu da kuma jagororin koyarwa ta hannun sassan da suke gudanar da bincike kan tsarin karatun.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, inda ake ci gaba da muhawara kan dacewar shigar malamai harkokin siyasa. Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Ahmed Abubakar Gumi ya ce malaman ma ya kamata a koma gefe a bawa dama don tsamo ƙasar daga halin da ta shiga. Sheikh Gumi ya ce dama can addinin Musulunci ya bawa malamai damar shiga siyasa, don haka bai kamata a yanzu a riƙa kallon abin a matsayin wani laifi ba. Ga da yadda hirarsa ta kasance da Imam Saleh.
Ita siyasa shine shugabanci. Domin kuma a addinin mu shugabancin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara, sannan khalifan shi Abubakar, Umar, Uthman, Ali da Muawiya, kuma dukan su wayannan shugabannin ai malamai addini ne. In dai al'umma tana son ta samu ci gaba, to ta saka malamai masana a addini su zama suna gaba a al'amarin siyasanta.
To amma akramakallahu, wasu na ganin siyasan nan kamar yanzu ta yi muni, 'yan siyasa na yin alƙawura a ga sun saba, bankaɗe bankaɗe da tonan silili. To shi yasa wata suke ganin kamar idan malamai suka shiga su ma kamar za su ɓata rawarsu da tsalle.
A'a, za ka je. Ya kamata malamai su shiga, amma in mutum zai shiga ya tabbata bai da wani abu da ke ɓoyewa al'umma. Kuma haka ne halin malamai, ba su da wani abun ɓoyewa al'umma, balle wai a ce wai za a tona mishi asiri. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma kama mance siyasa ta ƙunshi irin wannan al'amarin, za ka ga ama mutum sharri, bai kamata a ce wai don tsoron yarfe da sauransu ba mutum mai hankali ya ce zai guji siyasa.
Amma da yake ana yi wa malamai kallon kamar jagorori haka a cikin al'umma waɗanda suke ba da shawara da kuma jan hankali wajen zaɓar shugabanni na gari, kamar aka makalla ba ka ganin idan aka ce wani shehun malami haka misali ya shiga wata jam'iyya har ma yana mata yaƙin neman zaɓe, kuma kila jam'iyyar ba ta abin da ya kamata, ba ka ganin wannan kamar zai iya zubar da mutuncinsa?
A to ai dan rashin malaman ne shi sa jam'iyyoyin ke yin abin da bai kamata ba. Ba kwanan nan muka kare an samu Reverend Pastor shine mataimakin shugaban kasa ba. Ga sunan Reverend gwamnoni. Me yasa in ya zo na musulunci, alhali mu addinin mu ma shine shugabannin zama suna, in ba bai san addini ba to ka samu malami babba. Kun ga ƙasashe biyu za a iya ba da misali, duk tsari ne mai kyau. Ƙasan Saudi Arabia ga 'yan siyasa daban, sarakuna, amma suna tare tafiye da malamai suke tafiyar da mulkin, yasa akwai tsafta a ƙasan, ba satan kuɗi ba komai na tafiya. Ga kuma ƙasan Iran, su malaman ne kansu ma suke tafiyar da ƙasa, 'yan siyasa kuma na ƙasan su. To duk kowane tsari aka bi yana da kyau.
Da yake akwai wasu kuma da suke ganin kamar siyasar ta zama neman duniya haka a karamakan lawo, ba ka ganin kila wasu za su ce idan malamai suna shiga siyasa kila su ma sun biye wa yarima don su sha kiɗa kenan?
Wa ya fi son duniya akan wanda malamin da yana zaune kan buzu ana kawo mai kuɗi ya addu'a?
Da wanda zai tashi ya shiga ƙauyuka, ya shiga ya canja mutane al'amari. Ai ba son duniya bane, wahala ne. Duk wanda ce na son shugabanci ba wai wani daɗi bane fa.
Shek, kai kanka akan ji kan fito kana sukar wasu 'yan siyasa game da kasa samar da shugabanci na gari. Yanzu idan wani malami misali ya karɓi ragamar shugabanci ya zo ya kasa, za a ji ka ka fito kana sukar shi shi ma?
Za mu yi magana in ya zama bai ya kulle ƙofofin shi ba ganin shi ba, tabbas. Amma in ya buɗe ƙofa ana magana da shi, wanda kuma haka muke tsammanin malami zai yi, ba zai yi wannan girman kan kulle ƙofa ba. To insha Allah in dai za a iya samun sha mai nasiha sai a mai.
To wani zai ce ko dai akarmakallahu ka ga ɗan uwanka malami yana takarar gwamna ne, wataƙila shi yasa kake so ka ɗan bashi kariya haka.
A ba da haka wani, ai akwai wani ya fito Sokoto, wani ya fito Zamfara. Malaman sun fara fitowa kamar yadda Reverend Pastor suka fara fitowa. Ni na son malamai su shiga cikin siyasa tsundum, amma abin da bamu yarda ba a ɗauko ƙungiyar addini a sata cikin siyasa.
Sheikh Ahmed Abubakar Gumi, malamin addini wato.